Shin ko ƙasashen Larabawa na Gulf za su biya kuɗaɗen yaƙin da Amurka ke yi a Iran? Mun fara da wannan tambayar ne bisa rahoton da ke nuna cewa Donald Trump na matsawa ƙasashen Larabawa na Gulf lamba da su taimaka da kuɗaɗe wajen yaƙin da ake yi da Iran. Masana sun ce wannan ya jefa ƙasashen na Gulf cikin matsin tattalin arziki da na tsaro, musamman yayin da hare-haren Iran ke taɓa muhimman wuraren tattalin arziki da kuma rufe mashigin ruwan Hormuz da ke rage wa ƙasashen kuɗaɗen shiga daga man fetur. A wani rahoton kuma za ku ji cewa rundunar juyin juya halin musulunci ta Iran ta sanar da ƙaddamar da zagaye na 75 na hare-harenta kan Isra'ila da sansanonin Amurka. Wannan hari da suka yi wa laƙabi da suna Fatimatul Zahra ya faɗa har zuwa yankin Negev, tare da gargaɗin cewa duk wani motsi na sojojin Amurka da Isra'ila na ƙarƙashin sa idon Iran. Wannan farmaki ya nuna yadda yaƙin ke ƙara shiga wani sabon mataki mai haɗarin gaske. A wani rahoton kuma za ku ji cewa Iran ta yi gargaɗin cewa muddin aka kai mata hari kan cibiyoyin wutar lantarkinta, to za ta jefa dukkanin ɗaukacin Gabas ta Tsakiya cikin duhu, tare da lalata tashoshin samar da ruwa na sha daga teku. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba za su ja da baya ba. Wannan rikici yanzu ya wuce rikicin soji, yana barazana ga tattalin arziki da samar da makamashi a duniya baki ɗaya. To bari mu fara da halin tsaka mai wuya da ƙasashen Gulf na Larabawa ke ciki sakamakon yaƙin na Iran, yayin da makamai masu linzami na Iran ke ci gaba da fatattakar ƙasashen Larabawa na yankin Gulf. Tambayoyi masu muhimmanci na tasowa kan biyan kuɗin yaƙin da Amurka ke yi da Iran. Rahotanni sun nuna cewa ana zargin Amurka na neman kuɗaɗe masu yawa daga ƙasashen Gulf na Larabawa, yayin da kashe kuɗaɗen yaƙin ke ƙara ƙaruwa da kuma matsin lamba kan kasafin kuɗin Washington ke ƙara tsananta. Wani mai sharhi daga ƙasar Oman, Salim Al-Johari, ya bayyana cewa ƙasashen Larabawa na Gulf na fuskantar matsin lambar soji da kuma tattalin arziki a lokaci guda. Ya shaida wa BBC Arabic cewa shugaban Amurka Donald Trump na matsawa ƙasashen ƙungiyar ƙasashen Gulf wato GCC lamba domin su shiga yaƙin da Iran ke yi kai tsaye tare da su taimaka wajen ɗaukar nauyinsa. A cewar bayanan da aka samu daga rahotannin da ba a tabbatar ba, ana zargin cewa Trump na buƙatar kusan dala tiriliyan 5 idan ƙasashen Gulf na Larabawa suna so a ci gaba da yaƙin, ko kuma dala tiriliyan 2.5 idan suna so a dakatar da shi. Aljahuri ya ce ƙasashen GCC na fuskantar wani yanayi na gaba tsini baya siyaki, inda suke ƙarƙashin matsin lamba daga hararen Iran da kuma buƙatar kuɗi daga Amurka a lokaci guda. Waɗannan zarge-zarge na zuwa ne a lokacin da Amurka ke ƙoƙarin ƙarfafa rawar da ƙasashen Gulf za su taka a yaƙin. Duk da haka, gwamnatocin yankin sun bayyana a fili cewa ba za su taka rawar gani a yaƙin ba tun bayan hare-haren Amurka da Isra'ila na farko a ranar 28 ga watan Fabrairu. Ƙasashen Larabawa da dama sun kuma musanta cewa sun baiwa Amurka damar amfani da ƙasashensu ko sararin samaniyarsu domin kai hari kan Iran. Sai dai Iran ta dage da cewa hare-haren Amurka na fitowa ne daga sansanonin da ke cikin yankin Gulf na Larabawa, wanda hakan ne ya sa take mayar da martani ga waɗannan ƙasashe. A halin yanzu, makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa daga Iran sun riga sun kai hare-hare kan sansanonin Amurka da kuma cibiyoyin mai da gas da ke alaƙa da Amurka a ƙasashen Gulf. Bugu da ƙari, rufe mashigin ruwan tekun Hormuz ya tilasta musu rage yawan jigilar mai da kayayyakinsu, inda tankokin mai ke da matuƙar wahalar fitarwa daga yankin. Wannan ne ya sa miliyoyin gangunan mai suka maƙale, tare da janyo asarar kuɗaɗen shiga ga ƙasashen yankin. Asarar kuɗaɗen shiga daga fitar da mai da kuma durƙushewar yawon buɗe ido na ƙara tasiri ga tattalin arzikin ƙasashen UAE, Saudiyya, Qatar da kuma Bahrain. A sakamakon hakan, ƙasashen Larabawa na Gulf na sake yin nazari ga yadda suke zuba jari a duniya. Rahoton Reuters ya ce manyan ƙasashe masu tattalin arziki na GCC na sake duba yadda za su zuba hannun jarinsu a wasu ƙasashen wajen, ciki har da kuɗaɗe masu tarin yawa da aka ajiye a Amurka da Turai. An ƙiyasta cewa kusan dala tiriliyan 1.2 aka yi alƙawarin zubawa cikin tattalin arzikin Amurka bayan ziyarar da Donald Trump ya kai yankin a shekarar 2025.
Amma yanzu, yayin da ake ɓarnatar da kuɗaɗe a yaƙi da kuma yadda kuɗaɗen shiga ke raguwa, ana sake nazarin waɗannan alƙaluma a ɓoye. Wannan yanayi ya nuna cewa akwai yiwuwar samun saɓani kan tattalin arziki tsakanin Amurka da ƙawayenta na Larabawa. A lokaci guda kuma, rahotanni sun nuna yadda kuɗin da Amurka ke ɓarnatarwa a wannan yaƙi ke ƙara tashi cikin sauri. Mujallar Newsweek ta ce makonni kaɗan na ci gaba da kai hare-hare ka iya wuce yawan kuɗaɗen da Amurka ta kashe a shekara guda a lokacin yaƙin Iraki. Ma'aikatar Tsaron Amurka ta nemi Majalisar Dokoki da ta ba da kuɗi kusan dala biliyan 200 domin makaman kariya daga hare-hare ta sama da kuma sake cike giɓin makamai da aka ƙone a wannan yaƙin. Wannan ya zarce kuɗin da aka kashe a lokacin yaƙin Iraki a zamanin George Bush. Masana sun ce yaƙin wannan zamanin ya kuma amfani da manyan makamai masu tsada sosai ta sama a maimakon amfani da babbar rundunar yaƙi ta ƙasa, lamarin da ke ƙara tsadar yaƙi. A ƙarshe dai, yayin da ƙasashen Gulf ke fama da hare-haren Iran da kuma matsin tattalin arziki, babbar tambayar ma'anan ita ce, shin za a tilasta musu su biya kuɗin yaƙin da Amurka ke yi? A wani labarin kuma, za ku ji cewa an samu wani sabon tashin hankali mai tsanani a Gabas ta Tsakiya bayan da Iran ta ƙaddamar da sabbin hare-hare da makamai masu linzami a karo na 75. Wani mataki da ke ƙara tsananta rikicin da ke ci gaba da gudana a yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta bayyana cewa ta kai hare-hare ne kan Isra'ila da kuma sansanonin sojin Amurka da ke yankin. Rahotanni sun nuna cewa an jiyo ƙarar fashe-fashe tare da ƙoƙarin kakkaɓo makamai a tsakiya da kuma kudancin Isra'ila, yayin da ake gano tsarin kariyar sararin samaniya na ƙoƙarin daƙile barazanar hare-hare a yankin Negev. A cikin wata kakkausar sanarwa mai tayar da hankali, rundunar IRGC ta ce an gudanar da wannan farmaki ne ƙarƙashin wani sabon suna mai taken Ya Fatima Al-Zahra, domin karrama manyan jami'an Iran da aka kashe a baya, ciki har da Janar Ali Muhammad Naini da kuma ministan leƙen asiri Hojjat al-Islam Khatib. Iran ta ce waɗannan hare-hare sun dogara ne kan sabbin bayanan sirri da binciken da ta gudanar a fagen daga, inda ta gano sabbin wurare da sojojin Isra'ila ke fakewa da kuma wuraren da suke girke kayayyakin yaƙin su. A cewar Iran, an kai wannan hare-hare a wurare da dama cikin abin da take kira yankunan Falasɗinawa da Isra'ila ta mamaye. A wani sabon mataki na faɗaɗa wannan rikici, Iran ta kuma ce ta kai hari kan cibiyoyin sojin Amurka. Daga cikin wuraren da aka ambata akwai sansanin sojin sama na Prince Sultan da ke Saudiyya, wanda Iran ta zarga da zama cibiyar gudanar da hare-hare ta sama na Amurka kan Tehran. Rahotanni sun kuma nuna cewa an harba makamai masu linzami zuwa wannan sansani a wani saƙo na gargaɗi kai tsaye ga Amurka. Rundunar IRGC ta kuma gargaɗin cewa duk wani motsin sojojin Isra'ila da na Amurka na ƙarƙashin sa ido na dindindin daga ɓangaren masu leƙen asiri na ƙasar Iran, tana mai cewa ɓuya a wurare kamar su Arad ba za su taɓa zama kariya ba. A ɓangaren cacar baki ma, an samu gagarumar musayyar yawu mai tada hankali tsakanin Tehran da Washington. Wani mai magana da yawun IRGC ya yi ba'a ga shugaban Amurka Donald Trump ta hanyar amfani da wasu kalamomi da ke jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda ya ce da shi "an kore ka", a wani salo na suka mai nuni da rikici irin na siyasa. Wannan na zuwa ne bayan da barazanar da Trump ya yi, inda ya baiwa Iran wa'adin sa'o'i 48 da ta sake buɗe mashigin ruwan Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci ga jigilar mai ta duniya. Ya yi gargaɗin cewa idan ba a buɗe wannan mashigin ruwa ba, Amurka za ta kai hare-hare kan cibiyoyin wutar lantarki na Iran. Yayin da wannan wa'adi ke ƙarewa, fargaba na ƙaruwa kan yiwuwar ƙara tsanantar yaƙin tsakanin Amurka da Iran. Iran ta mayar da martani da gargaɗi mai tsauri, tana mai cewa duk wani hari kan cibiyoyin makamashinta za su haifar da martani mai zafi a gaba ɗaya faɗin yankin. Daga cikin manya-manyan barazanar da Iran ta yi akwai rufe mashigin ruwan Hormuz gaba ɗaya, inda ta ce ba za a buɗe shi ba har sai an gyara duk wata ɓarna da aka yi wa cibiyoyin wutar lantarkin ta. Wannan na nuni da yiwuwar tsawaita tangarɗar samar da mai a duniya. Haka kuma Iran ta gargaɗi cewa duk wata cibiyoyin makamashin Isra'ila za su zamanto manyan wuraren kai hari idan Amurka ta kai farmakin.
Bugu da ƙari, ta kuma ce hatta ƙasashen da ke ɗauke da sansanonin sojin Amurka ba za su tsira daga hararanta ba. A halin yanzu Iran ta ƙara tsaurara ikonta a mashigin ruwan Hormuz, inda harkokin jiragen ruwa suka samu cikas sakamakon hare-haren makamai masu linzami da jiragai marasa matuƙa. Da wannan sabon yanayin, rikicin na ƙara faɗaɗa daga wuraren soji zuwa ɓangarorin tattalin arziki da makamashi, lamarin da ke ƙara tayar da hankulan duniya kan yiwuwar ɓarkewar babban rikici mafi muni. Idan kuka kuskura kuka taɓa tashoshin wutar lantarkinmu, za mu jefa gaba ɗaya yankin Gabas ta Tsakiya cikin duhu. Wannan gargaɗi ne na Iran wanda ya zo jim kaɗan bayan shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar cewa Amurka za ta kai munanan hare-hare kan cibiyoyin makamashin Iran idan ba ta buɗe mashigin ruwan Hormuz a cikin sa'o'i 48 ba. A wannan yanayi, Iran ta kai hare-hare masu tsanani a manyan biranen Isra'ila, ciki har da Dimona, wadda ke ɗauke da muhimmiyar cibiyar nukiliyar ƙasar. Makamai masu linzami sun sauka a yankin, a ɗaya daga cikin manya-manyan hare-haren da aka gani tun bayan fara yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran. Prime Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya zargi Iran da nufin kashe fararen hula, yana mai cewa har-haren da aka kai cikin kwanaki 2 sun nuna barazanar da Iran ke haifarwa ga duniya baki ɗaya, duk da cewa babu wani rahoton mutuwa a wasu wuraren. A nasu ɓangaren, kafafen yaɗa labarai na Iran sun bayyana hare-haren a matsayin martani ga farmakin da aka kai kan cibiyar sarrafa uranium ta cibiyar nukiliyar Natanz, lamarin da ke nuna sabon mataki na kai hare-hare kan muhimman cibiyoyin makamashi da nukiliya daga ɓangarorin biyu. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bakir Ghalibaf ya yi gargaɗin cewa idan aka kai hari kan cibiyoyin makamashi da wutar lantarki na Iran, to dukkan muhimman wuraren makamashi a yankin za su fuskanci hare-hare, tare da jaddada cewa farashin mai zai ci gaba da tashi na dogon lokaci. Haka kuma, kamfanin dillancin labarai na Iran ya gargaɗi cewa ko da wasa aka taɓa ɓangaren lantarki na ƙasar, duka yankin zai shiga cikin duhu. Yana mai nuni da cewa Iran na da ikon kai hari ga manyan cibiyoyin makamashi a gaba ɗaya yankin. Duk da waɗannan gargaɗi, Benjamin Netanyahu ya nuna cewa Isra'ila ba za ta ja da baya ba, yana mai jaddada ƙudurinta na rusa shirin nukiliyar Iran da kuma ƙarfin makamai masu linzaminta. A halin yanzu, rundunar IRGC ta ce ta ƙaddamar da ɗaya daga cikin mafi tsananin hare-harenta, inda ta bayyana cewa sama da mutane 200 sun mutu ko sun jikkata a sabon farmakin. Iran ta ce ta kai hare-hare ne a arewaci da kudancin Isra'ila, tare da amfani da makamai masu linzami da jiragen yaƙi marasa matuƙa, ciki har da nau'ikan makamai na zamani. Rahotanni sun nuna cewa wurare masu muhimmanci da dama sun fuskanci hare-hare, ciki har da Beersheba da Arad, waɗanda ke ɗauke da cibiyoyin sojoji da tsaro na ƙasar. Haka ma a birnin Dimona, an hango motoci ɗauke da marasa lafiya da jiragen sama na soji suna kwashe waɗanda suka jikkata, inda rahotanni ke nuna cewa kusan mutane 50 sun samu munanan raunuka a iya wajen. Duk da cewa wasu bayanai sun nuna cewa adadin na iya fin haka. Iran ta kuma zargi Isra'ila da ƙoƙarin ɓoye ainihin adadin waɗanda suka mutu ko kuma suka jikkata, tana mai cewa ana takurawa 'yan jarida wajen fitar da gaskiyar bayanan abubuwan da suka faru. Rahotanni daga kafafen yada labarai na Isra'ila sun bayyana wannan dare a matsayin ɗaya daga cikin mafi wahala ga fararen hula a cikin makonnin baya-bayan nan. A wani sabon mataki, Iran ta ce ta kai hare-hare kan sansanonin sojan Amurka a yankin, ciki har da sansanin Ali Al-Salem da ke Kuwait da kuma sansanin Al-Dhafra da Al-Minhad da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Iran ta kuma yaba wa ƙungiyar Hezbollah bisa matsin lamba da take yi wa Isra'ila daga arewacin ƙasar, lamarin da ke ƙara tsananta matsin lamba kan tsarin tsaron Isra'ila. A ƙarshe, Iran ta yi gargaɗin cewa za ta kai hare-hare kan muhimman cibiyoyin lantarki, fasahar sadarwa da kuma ruwan sha na ƙasashen da ke goyon bayan Amurka idan aka kai mata farmaki. Yayin da rikicin ke ƙara tsananta, ana fargabar cewa wannan faɗa ya wuce filin daga, yana kuma barazana ga tattalin arzikin duniya da muhimman hanyoyin samar da makamashi. Kada ku manta, ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.